A ci gaba da gayyatar mutane a farfajiyar gidansa domin yin buɗe baki a wannan wata mai falala mai girma na Ramadan, tsohon kwamishinan kasuwanci na jihar Zamfara kuma tsohon kwamishina na ma'aikatar kuɗi na jihar Zamfara, Honorable Sufiyanu Bashir Yuguda Gusau, wanda aka fi sani da SBY, yau ya yi buɗe baki da ɗimbin matasa da ke lungu da saƙo na jihar Zamfara a farfajiyar gidansa da ke GRA, wanda aka fi sani da Gidan Dutse. Matasan wanda suka fito daga lunguna da saƙo na jihar Zamfara sun fi guda 100 waɗanda aka yi wannan shan ruwa da su, kuma an ci an sha an yi hani'an. Har ma a wurin wannan buɗe baki, Honorable Sufiyanu Bashir Yuguda Gusau ya yi kira ga matasan da su zama tsintsiya maɗaurinki ɗaya, su ƙara dunƙulewa wuri guda domin tunkarar abin da ke gabansu na zaɓuɓɓuka da ke tafe. Ya ce duk da wannan ba lokaci ba ne na siyasa, amma idan an haɗu akan ɗan taɓa, musamman a gaya ma magoya baya inda ake da inda aka dosa da ma inda za a. A wurin wannan da ya gagarumin buɗe baki, tsohon kwamishinan ilimi na jihar Zamfara, Alhaji Ibrahim Abdullahi Sufiro, yana daga cikin waɗanda suka albarkaci wannan buɗe baki na yau. Kuma ma shi ma har ya gabatar da jawabi a wurin wannan buɗe baki. Wannan buɗe baki dai ya gudana ne a gidan Honorable Sufiyanu Bashir Yuguda Gusau, tsohon kwamishina na ma'aikatar kuɗi kuma tsohon kwamishina na kasuwanci, wanda yake a GRA a garin Gusau a jihar Zamfara, tare da ɗimbin matasa daga lungu da saƙo na jihar Zamfara kamar yadda muka ayyana. Yanzu kan bari mu ga yadda wannan gagarumin shan ruwa ya gudana na yau Talata 18 ga watan Ramadan, wanda ya dace da 18 ga watan uku na shekara ta 2025, farawa da jawabin SBY. Da fatar a yi kallo lafiya.
Rahim. ‘Yan uwana matasa, ina maku barka da shan ruwa a wannan lokaci, a wannan wata mai albarka. Kuma ina ƙara muku godiya da haɗin kai da muka ba da, muka zauna muka ci abinci aka sha ruwa. Muna zaune can wani yake cewa shi bai taɓa ganin inda aka haɗa matasa haka ba kuma aka zauna babu hayaniya. Ya ce sai gida SBY. To alhamdulillah, a kodayaushe muna godiya da haɗin kai da kuke bamu. Mun san ku 'yan halak ne, ba a yi sai da ku, in babu ku babu nasara. So saboda haka ina so mu ƙara jajircewa. Ku kamar da nace ɗazu, ni naku ne, ku nawa ne. Duk inda ake maganar matasa, to ni ina gaba, ina sahun gaba, kuma za mu yi ƙoƙari mu kare mutuncin ku a duk inda za a tafi. Mun san kuma za ku yi ƙoƙari ku kare mutuncin mu. A koda yaushe muna tare da jama'an mu, idan ana magana turoye sai in ce a ni ba yan turoye ne, amma ina da abokanai wanda na san ko kuji ya ce zai taɓa ni, to za a yi magani. To ina godiya da kariya da kuke yi mana, da kuke ma uwayen gidanmu, ba sai ka hijar ba, kai haƙuri, da kuke yi ma uwayen gidanmu. His Excellency Matawallen Maradun, mai gidanmu, yana yi muku barka da shan ruwa. Kafin na zo wannan gari mai albarka, sai da na ce mishi, ranka ne, zan je in sadu da 'ya'yanka. Wani abu da za ka yi ya yi kyau, kuma ka je ka isar da saƙo na gare su, ina gaida su. Kun san ya yi saƙo, wasu sun samu, wasu ba za su samu ba. To amma mun san ku masu haƙuri ne, saboda an ce in dambu ya yi yawa, amma mu.
Yau zai fara jin mai. Muna godiya da iya ƙoƙarin da kuke yi. Kamar da kuka sani, akwai abubuwa da dama da za su biyo na siyasa nan gaba kaɗan. Ban fiye so mun zo shan ruwa ba ina maganar siyasa, amma tun da an haɗu dama ce, dole za a ɗan maganta. Ina so dukkan ku mu haɗa kawunan mu ga baki ɗaya, mu yi abin da ya kamata mu yi, mu yi abin da ya kamata mu yi, mu kare mutuncin kanmu kuma mu kare mutuncin shugabanninmu. Ba mu buƙata a yi shinkafa da wake ko ina. Abin da muka yarda, APC ɗaya ce, gida ɗaya ce, kuma haka za mu ci gida ɗaya kuma mu nasara da ita. Idan muka fara wannan tafiya, tafiyar gida guda, to da yardar Allah nasara ta mu ce. Amma idan muka raba kanmu, to kaga babu nasara tare da mu. Kuma na san ku babu munafunci tare da ku. Idan kuna yi, kuna yi, idan ba ku yi, ba za ku yi ba. So muna godiya, ba sai na cika ku da dogon bayani ba. Wannan zuwa ne kawai na zo mu gaisa, mu zumunci kamar wanda nace. Ga babban yayan mu nan da kuma yana iya ƙoƙarin shi, jajirtacce ne a cikin kwamishinoninmu. Na ga ya dace a matsayin shi na babba, yayan mu kuma shugaba, shi ma ya zo ya sha ruwa tare da mu.
Alhamdulillah, alhamdulillah. Na ji suna yi biya ta magana ɗan zuwa da goro su yi da goro. To alhamdulillah. Ko wani tsuntsu inda gidan su yake. Sannan da an dodo dodo SBY Spiro. To thank you very much. Wannan kamar yadda kai na ya faɗi. Yaƙi sai da kwamanda. Matawalle alhamdulillah yana da kwamandoji kuma matasa, kowa za abu da ya zuwa ya yi lokacin da ake da gwamnati, kuma insha Allah idan aka sake dawowa zai mai maka da haka. Kun kuma abu da ya sani gare ku, da'a, biyayya da goyon a ci gaba da shi insha Allah. Wannan jarabawa da muka samu ta ɗan lokaci da ce kuma an fara shi ta dai wata nawa ya rage yanzu za a dawo, za su gano cewa har yau dai ɗin nan dai mutanen biyu gobe shehi su ne jagororin mu na yi da jihar Zamfara. Musu kawai biyayya saboda Allah shi ma albarka, Allah sa gama lafiya. Shi kuma wannan kanan nawa da ya haɗa wannan shan ruwa, Allah ya biya shi, Allah sa ya kai inda ma ba ma tunani da Allah. Thank you very much.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.